Zan zo, kin san me, bacci ya ɗauke ni. Eh, yanzu ma zan yi sallah, in na gama insha Allahu zan taho.
Ke Ummi.
Na'am.
Wai yaushe za ki daina wannan mummunan ɗabi'a taki? Ban sha gaya miki cewa ba a magana a ban ɗaki ba? Shin wai me ma kike yi a ban ɗakin ne?
Alwala nake, sallah zan yi.
Alwala? 11 na rana? Ba ki sallah asuba ba? Lokacin da wani ma yanzu ya fita neman kuɗi har iya ƙoƙarin dawowa gidan, sannan za ki ce za ki sallah asuba?
Ki yi haƙuri, Momi.
Aikin ki kenan. Ko da yaushe aikin ki kenan, ki yi haƙuri kuma ba daina zaki ba. Allah ya shirye ki. In kin gama abin da kike, ki zo falo ki same ni.
To.
Alaikum assalam. Hajiya kenan, ba dai kin kirki zo ba? To, ina fatan dai kayan nan gaba ɗaya sun ƙare ko? Eh, ɗan riƙe waya, ɗan riƙe waya. Ah, ke mi? Zo, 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 zo. Me haka? Ina zaki? Zaki saka wannan kayan kamar ba 'yar musulma ba, jifar surorin duk jikinki a waje.
Mummy, me kayana suka yi? Ai is normal dan na saka wannan kayan.
Maza, ko ma ki je ki cire ki sake kaya. Eh?
Mummy.
Ki je ki cire wannan kayan nace, ki sake wasu. In kuma ba haka ba, ki saka hijabin ki mana.
Mummy, ya za a yi? Ni hijaban na sun yi datti kuma ban wanke ba.
To ai ina da hijabi, ina zuwa. Jira ni, jira ni, ina zuwa. Zan je in ɗauko miki.
Me kayan
Irin sakarci ne wannan. Ngo. Cire wannan gidan ki saka hijabi. Sa hijabi. In kuma
Allah, Mummy, in na saka wannan hijab ɗin ina swag ɗin yake? Ai babu.
Siyo. Ki je ki cire to, in kuma ba ki sa hijabin nan ba, ba ki ba fita ko nan da ƙofa. Na gaya miki. Sai dai ki fasa fitar, ba inda za ki tafi. Ce irin tarbiyya ce wannan? Yarinya, tun kina mai tsitsiya nake tarbiyyantar da ke, ba kya ji. Kina biye ƙawaye.
Hajiya, ina zuwa ne?
Da Allah ka san Club Lodge?
Ai, Hajiya, iya wuya fa, ni fa ban gane gurin nan ba fa, Hajiya.
Can wurin kasuwa inda ake birthday party.
Ok, Hajiya, ki ce mun Place Club. Ok, na gane.
Inda ake birthday party.
Eh, na gane, Hajiya.
Eh.
Yawwa, to amma yanzu me zaki bayar? Na san kin san harka. Eh?
To shikenan, ka faɗi nawa zan baka.
A to ki bayan 500.
Wani irin 500 kuma?
A to Hajiya, ba ki ga mai tsada yake ba.
A'a, zan baka dai 250, dan Allah mu je ka kai ni.
Ki haƙuri dai ki naɗa, Hajiya. Dan na ga ke ma fa, eh, wannan ɗin ce ba. Hajiya. Ki dai ba haka, ai ba mutuncin ki ba ne ba, Hajiya.
250 zan baka yanzu, mu je.
Subhanallah. Kawo. Ba komai ne yake ɗawainiya da Ummi ba, illa shafar aljanu. Ko kuma in ce wani baƙin aljani ne ya aure ta. Shi yasa duk mijin da za a aura mata sai ya kashe shi. Shi a irin kishinsa na hauka, wai baya so ya ga kowa ya raɗe ta. Ko ba haka ba ne ba, Ummi?
Ke, malam ɗin kike daka harara? Ki yi magana mana. Ba za ki magana ba?
Yi mata a hankali, Hajiya. Har yanzu ba Ummi ba ce, aljini ne a jikinta. Kuma dukkanin babban abin da ya jawo mata wannan shine ɗabi'antuwa da wasu halaye wanda aljanu suke sha'awa irin masu aikata wannan halaye, shi ne jawo mata. Amma in Allah ya yarda, insha Allah za a ta shi kuma za ta yi aure su zama aure.
Allah ya amince.
Wuce. Rushe!
A gaban za ka takura mana! Me kake haka kake haka mana?
Wani ne kai? Garin yaya ka shiga jikin baiwa Allah kake zaluntar ta, kana hana ta aure, kana kashe mata mazaji? Ko kai baka san cewar Allah ya hana zalunci ba?
Babu ruwanka da ko ni waye, ka daina gaya mana Allah, ni ma musulmi ne.
Dan kai musulmi ne sai aka ce ka shiga jikinta ka cutar da ita, ka duka hana ta aure? Baka da labarin cewa Allah Ubangiji ya hana zalunci? In da gaske ne kai musulmi, baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhum bainakum muharraman fala tazalimu? Baka san wannan ba?
Ni ka rabu da ni, ai matata ce.
Ƙaryar musulunci kake, ƙaryar musulunci kake. A ƙa'idar addinin musulunci, wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai ila adali. A ina ka bata sadaki? A ina ka aure ta? Wane ne ya shaida maka wa lokacin da ka aure ta? Kai dai kawai azzalimi ne, ka shiga jikinta mai son zalunci, ka zalunce ta, ka kashe bil'adama illa iyaka. To wallahi ka gaggauta fita daga jikinta, in ba haka ba yanzu zan karanta ayoyin Alkur'ani ƙwara ka nan wajen yanzu.
Ba za mu fita ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يهدون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله. آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،